Wannan shine fassarar wannan ayoyi guda biyu, amma za mu koma mu bibiye su, mu cire wasu abubuwa a cikinsu. Abu na farko, inna awwala baitin wudi'a lin-nas, ita ce aya ta farko cikin ayoyi guda biyu da muka fassara. Abu na farko da za mu duba shine sababu nuzuli hadhihi al-aya, dalilin saukar ita wannan aya shine annal Yahuda qalu lil muslimin, Yahudawa ne suka zo suka ce ma musulmai, Baitul Maqdis qiblatuna. Kun ga Baitul Maqdis ita ce alqiblan mu, wa huwa afdalu min al-Ka'aba, kuma Baitul Maqdis ya fi Ka'aba falala, wa aqdam, kuma ya fi Ka'aba dadewa. Ya fi Ka'aba falala kuma ya fi Ka'aba dadewa. Kenan Baitul Maqdis ya girmi ina? Ya girmi Ka'aba. Allah sa muna fahimta. Shine sai Allah Ubangiji ya saukar da wannan aya, aka maida musu martani, kuma suna cewa wa huwa muhajirul anbiya, kuma shine wurin da dukkan annabawa suka yi hijira suka je. Musa annabi sallallahu alaihi wasallam a Baitul Maqdis ya limanci kusan dukkan annabawa a lokacin da aka yi mi'raji da Isra'i da aka yi da shi ko. To saboda haka sai kuma musulmai suka ce musu, a'a, balil Ka'abatu afdal, Ka'aba ta fi falala, ba Baitul Maqdis ya fi falala ba. Sai aka saukar da wannan aya a faɗa musu cewa gida na farko da Allah Ubangiji ya fara samarwa a bayan ƙasa, to shine wannan gidan da yake Bakka. Allah sa mun fahimta. To saboda haka yanzu amsar an maida musu. Malamai sun yi maganganu akan cewa shin gabanin Ka'aba akwai wani gini ko babu wani gini, tunda an ce shine na farko. Wasu daga cikin malamai suke fahimtar cewa, kamar su Malam Qatada da Malam Mujahid, suna da fahimtar cewa lam yuda baitun qablahu, babu wani gini ginanne, babu wani gida ko ɗaki wanda aka samar gabanin Ka'aba, lura da yanayin yadda zahirin ayar ta zo da kuma irin amsar da aka maida, a inda wasu daga cikin malamai har daga cikin sahabbai kamar Aliyu dan Abu Talib suna da fahimtar cewa a'a, an samar da wasu gidaje gabanin ita Ka'aba. Qabla albaiti buyutun kathira, akwai gidaje masu yawa da aka gina gabanin mene? Gabanin Ka'aba. To kenan me ake nufi da ayar? Sai ya zama gida na farko wudi'a lil ibadati, wanda aka samar ma da mutane dan mene? Dan bauta, ya zama alƙiblar duniya gaba ɗaya, to shine mene? To shine Ka'aba. Allah sa muna fahimta. Wasu daga cikin malamai da suke ganin cewa shine gini na farko da aka fara samarwa suka ce asalin shi gida ne da ya samu a saman ruwa ba da khalqi samawati wal ard, bayan an gama halittar sammai da kasai, sai Allah Ubangiji ya samar da wannan gidan, sai ya zama ya samu a saman ruwa bayan halittar sammai da kasai, kafin a warware su, a rarraba su, a tura ma ƙasa duwatsu da sauran abubuwan da suke ciki. Mun fahimta? Suka ce wannan shine, kuma an yi haka aƙalla da shekara 2000 kafin ma a samar da Annabi Adam alaihi salam ko wani abu mai kama da haka. Suna ganin cewa asalin shi wata kumfa ce da Allah ya samar a saman ruwa, aka naɗe shi ya koma wannan gida. Wannan zance an same shi daga irin su Abdullahi ɗan Umar da su Malam Mujahid da su Malam Qatada da su Imamu Suddi, akan cewa shine gida na farko, kuma ga yanda aka yi aka mene aka samar da shi. A inda wasu malamai suke da fahimtar cewa e, gida ne da aka gina shi a ƙasa, yana muƙabalanta wani gida da ake da shi a ƙarƙashin al'arshi, wanda wannan gidan yana Baitul Ma'mur, su ne mala'iku a sama suke ɗawafinsa. To sai aka samar da Ka'aba ita kuma a madadin mene? Wancan gidan da yake ƙarƙashin al'arshi a Baitul Ma'mur da Allah ya rantsuwa da shi, wal Baitul Ma'mur. To sai ya zama mala'ikun da suke ina, da suke ƙasa, su kuma su ma suna mene?
Suna ɗawafinsa har mutane su ma suka zo suna yi, sai zama wannan shine a madadinsa. Allah sa muna fahimta. To ala kulli hal, wannan gida dai an gina sa. Idan ka ɗauki cewa shine na farko, babu wani gida gabaninsa, to ana nufin halitta ginin farko da aka yi. Dan malamai na maganganu wa ya fara ginawa. Ana ganin cewa mala'iku ne suka fara ginawa. Akwai zancen da ake ganin cewa Annabi Adam shi ya fara ginawa, shi kuma Annabi Ibrahim ana cewa ya fara ginawa ne lura da cewa shi ya zo ya ƙara rayar da shi, aka ɗaukaka shi, aka ɗaga shi ɗagawar da ta daɗe kuma tana cin zamani. To kenan in muka tafi akan masu ganin cewa shine ginin farko, sai zama ginin farko ba ginin da Annabi Ibrahim ya yi ba, ginin da mala'iku suka yi ko ginin da Annabi Adam ya yi. Kenan sai muga duka fassarorin ba su ci karo da juna ba. To Baitul Maqdis shi kuma waye gina shi? Ina tambayan ku. Annabi Dauda? Ko Annabi Dauda? Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman shi ne gina shi. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim ko, inda sahabbai suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ayyu masjidin wudi'a ala al-ardi awwalan? Wani masallaci ne aka fara sanya shi a bayan ƙasa a matakin farko wanda gabanin shi babu wani? Sannan ya ce al-masjidul haram, shine masallacin haram, shine na farko wanda gabanin shi ba a yi wani masallaci ba wurin bauta a duniya sai wannan, da sunan mene? Da sunan masallaci babu. Wani zai ce maka to kenan annabawa kafin Annabi Ibrahim ba su yi bauta ba kenan? A sun yi bauta, amma ba a ware musu wani wuri irin wannan ba. Allah sa mun fahimta. Sai suka tambaye shi thumma ayyu, sannan bayan shi kuma sai wanne? Sannan bai ce al-masjidul aqsa, shine masallacin Aqsa. Kun ga ya girma masallacin ina? Masallacin Madina, girma ma mai tsawon gaske. Sai sahabban suka ce ma annabi, kam kana bainahuma? To shekaru nawa ne tsakanin gina Ka'aba da kuma Masjidul Aqsa? Annabi ce shekara 40 ne tsakaninsu. Kuma duk inda sallah ta same ka, kai mai wannan tambaya cikin sahabbai wanda ba kowa ba ne shine Abu Dharr al-Ghifari. Annabi ce duk inda sallah ta riske ka amma ka yi sallah, masallaci ne wannan wurin. To ba ku fahimci akwai wani iskali ba a cikin wannan hadisin kenan? Muka ce wa ya gina Baitul Maqdis? Tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Suleiman shekaru ne masu yawa. Malaman tarihi suka ce akalla karanci ka ce sama da shekara 1000.